Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da kuwa cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta kafa ta TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja, shine wanda a koda yaushe yi ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke faruwa a nan cikin kwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayensa. Wanda ya kama ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, wanda wasu kuma lokutan muka gayyato muku 'yan siyasa wanda suka zo su yi mana fashin baki ko kuma wani al'amari wanda ya faru, wato ya faru a ƙasa, muke gayyato masana wanda suka zo su yi mana sharhi da kuma fashin baki a ciki. Wanda kuma a cikin ikon Allah cikin shirin namu yau mun amshi bakuncin wani matashin dan siyasa ne wanda ya tattaki tun daga garin Suleja ta wato jihar Niger, wanda ya kama wato wannan shiri domin a wato faɗan wasu abubuwa na ci gaba wanda aka samu a wato a wannan yankin na abin da ya shafi wato harkan jagoranci. Amma kafin na shigo da shi wato bakon namu gaya muku sunan shi, yanzu za mu je wani lokaci, idan muka dawo wato za mu shigo da bakon namu. Sunana Yusuf Sayo Koro, wanda a koda shi ne kan jagoranci wannan shirin. Kafin shirin namu ya ci gaba, mu shigo da bakon namu, ko daga ce mana da nan ba da jama'a ba. To jama'a masu kallon, barkamu da daga dan takaitaccen hutun lokaci. Kamar da suna gabatar cewa cikin shirin namu na Abuja yau an amshi bakuncin wato wani dan gwagwarmaya, dan kasuwa, matashin dan siyasa wanda wato ake fafata da shi a siyasan arewacin Najeriya da kuma wato yankin Abuja da kuma wato jihar Niger, musamman karamar hukumar a wato Suleja. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Honorable Yahuza Abdullahi Yari. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da warhaka.
Da fatan kai so lafiya. Mai kallo zai ci ya ga kana fara diyan da aka yi, imma dai kana da wani shugaba da ya wani abu wanda a tarihi kila baka taɓa ganin haka ba, ko kuma kai ɗin karan kanka ne kake fatan za ka yi koyi da wani a wato shugaba. A kasancewar ka fito daga jihar Niger, ƙaramar hukumar Suleja, a taƙaice kafin mu shiga can ciki, a wani hali jam'iyyar APC ko kuma shugabanci ke a wato karamar hukumar Suleja a daidai wannan lokaci?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Ne mai magana Honorable Yahuza Abdullahi Yari daga karamar hukumar Suleja Local Government. Abin da ke faruwa a Suleja Local Government abu ne wanda yana da kyau a ce muna dan fashin baki a kai, kuma ko in ce muna ilimantar da al'ummanmu a kai. Na farko dai muna da 'yan takarkaru kusan guda huɗu, wanda in aka hada da shi wanda yake nema musamman kujera ta na reps. That means
Misali shi tsawon shekara ukun da suka gabata a karamar hukumar Suleja me ya faru?
Eh to, abubuwan da suka faru ababe ne suka faru da yawa wanda zan so a ce misali na zo da wannan ɓangaren, na zo da shi a kusan kaman ƙarshen hiranmu, saboda abu ne wanda ina son ba wai jihar Neja ita kadai ba, gaba ɗaya Najeriya a yi koyi irin da wannan salon siyasar nashi. But kafin A sayan siyasa na Honorable Adamu Tanko Lokoja, memba wanda yake wakiltan Suleja Tafa Gurara Federal Constituency.
Salon siyasa na Tinubu kenan.
Amma kafin mu je wannan matakin ko kuma wannan matsayin, dan jarida, dan so in yi sokaci akan irin ababen da ke faruwa wanda yana faruwa ne based on social media. Ka san duk abin da ba a samun fashin baki ko kuma ba a samun clarification, yakan message ne wanda yana tafiya yanda ma baka tunani, musamman ababen da ake musamman ababen ana yin shi ne on social media, so yana tafiya viral, kuma wanda ya kamata a ce mu a matsayin mu na 'yan siyasa kuma 'ya'ya a gidan shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja, ya kamata ko da shi bai fita ya ce wani abu, mu a matsayin mu na 'ya'yansa kuma mabiyansa kuma masu koyi da shi, ya kamata a ce muna fashin baki akan ababen da suke faruwa. Na farko zan fara da shi dan takara wanda ake ce ma Honorable Abubakar Lado, wanda ya yi shekara 8 a baya. Ya hau, sun hau tare da Buhari kuma suka gama cikin yardan Allah. Shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya ansa a 2023 din elections da aka yi. So Honorable Abubakar Lado dai dan majalisa ne wanda ya wakilci al'umman Suleja Tafa Gurara A federal constituency matsayin shekara 8. So akwai ababe da yake fitowa daga bakin shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja na shi Abubakar Lado. Abu na farko da yake kalubalantan shi dan majalisa wanda yake kai, alhalin kuma shi dan majalisa wanda yake kai ya yi ababe da za mu zo mu faɗe su. Shi a kullum kasan idan aka ce mutum ya rasa da me zai yake ka, to sai a fara wa'insu karerai wanda kuma ba halaye ne na shugaba na gari ba. Kamar a ababen da yake faɗa, yana cewa shi a lokacin da ya yi wannan shekara 8 ɗin nan ya aurar da mata, wanda yake cewa yanzu shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja baya yi. To idan muka duba kuma za ka ga lokacin da aka aurar da matan nan, ba ebo mata daga yankin Tafa ba, ba ebo mata daga yankin Gurara ba, an ebo mata ne a cikin ƙwaryan Suleja, wanda majiya mai ƙarfi ya tabbatar mana da cewa shi Honorable Abubakar Lado a cikin matan kashi ɗaya ma 'yan matansa ne, wanda alhamdulillahi ya ba da guduma wurin aurar da su, wa'insu kuma 'yan uwan shi ne. To kaga bai kamata kai a matsayinka na shugaba ka fito kana alfahari da cewa ka aurar da mata ba, alhalin ma a cikin su
To amma ba ganin shi Abubakar Lado ana kallon lokacin da yake kan madafun iko, ana kallon yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun da ana alfahari da su a arewacin Najeriya, ba ma iyaka wato Suleja ba. Ba ka kallon wannan abin da 'yan Najeriya suke kallo kamar ya baro tarihi mai kyau?
Eh, to ka san an ce mai ɗaki shi san yadda yake mai yoyo. Shi yasa muke son mu ilmantar da al'umma mostly abin da ke faruwa a siyasance, abin da zaka ji a waje daban, abin da zaka gani a ciki daban. Mu a wurinmu bai bar mana wani tarihi ba, saboda idan zan tuna, Lado yana daga cikin ɗan majalisa na farko wanda ya mana introducing ɗin dabalism. Menene nake nufi da dabalism? Irin yan sare-sare, irin yan daba a siyasance, yan sara suka. To Lado yana daga cikin dan majalisa na farko wanda ya yi amfani da wannan abun, wanda yana kan kujeran shi. Gwamna fa wanda yake gwamna mai ci na Niger State ya zo zai shiga garin Suleja, Lado ya hana shi, wanda ya je ya tare shi a wani can gari da ake cewa Maji, ya tafi da yaran shi a cikin Sulejan, ya hana gwamna Lolo.
Gwamna kenan?
Gwamna Lolo, former governor namu. A lokacin suna sun yi tare na yi. So lokacin Buhari was president, shi kuma Lado currently member, shi kuma Lolo shine gwamnan jihar Niger. So ina tunanin
amma kana ganin wannan magana naka wasu za su yi na kama ne a ce dan majalisa ya hana gwamna shigowa gari?
In dai a lokacin ba a yi amfani da ilimi ba, gwamnan ya ce lalle sai ya shiga, yaran nan kuma da suka je, kasan shaye-shaye ne, an riga an sha su, ba wanda suke jin tsoro a lokacin nan, ko da mutuwa ne, dan da ai ya zo da jami'an tsaro. Amma da aka gani lallai gwamnan ya tabbatar da cewa fa in ya ce lallai zai shiga Sulejan nan, to fa za a yi kashe-kashe, kaga za a kashe rayuka, alhalin kuma shi dan majalisar ma yana tare da su a wurin. So a ƙarshe dai gwamna ya koma. Sannan abu na biyu, a lokacin shi wanda muna ɗauko irin like factors wanda ya affecting ɗin community namu a yau. A lokacin shi Honorable Abubakar Lado akwai irin opposition, kasan ana dan zuwa campaign da sauransu, so ko kuma ana zuwa taro. Lado lokacin da yana kan kujeran mulki na dan majalisa na wakilan abin nan na federal constituency, ya yi amfani da power shi da kuma cikakken ɗan ƙasa, ya hana su opposition zuwa campaign. Sannan kuma in ka ce da ka zo din, za a tare ka a yanda aka san ga yanda za ka shigo Suleja, su suna iya yan daban su je su tare ka su maka sare-sare. It's happened to shi kaman wanda lokacin suka nemi kujera lokaci ɗaya da shi, shi kaman Ado Tafa, ya faffasa mai mota, an jijji rauni ma mutane. A ƙarshen ta a Suleja junction din bai samu shiga Sulejan ba, dole ya juya saboda yaran Lado sun hana shi. So wannan ɗabi'an muna son mu yaki mu like mu yaki wannan ɗabi'ar, yawwa, a ilimance, saboda yanzu an dawo siyasa ne ake mai tsafta, siyasa ne wanda ana son a yi siyasa ana ganin mutuncin juna, ba wai mu haɗu da kai kuma mu kasa kallon juna ba saboda muna yawan cin mutunci ma juna a social media. So idan muka bar wannan ɓangaren tarihin da ya bari, akwai wani abin da shi yana yawan faɗa, mutane wanda ina son ba su ilimi akan su gane cewa fa lokacin da Buhari ya yi mulki da kuma lokacin da shi yanzu Tinubu yake mulki akwai different, saboda lokacin shi Buhari Eh, duk jam'iyyar APC ne, amma akwai irin dan bambance-bambance.
Buhari APC ne.
Bambance-bambancen wancan lokacin, kuɗi na da daraja a lokacin Buhari. So in ka ɗauki 1,000 ka ba da mutum, zai ɗan yi resolving ɗin wataƙila 500, 300 zai mai cofa ne, sauran har zai ɗan sa aljihun shi. Wanda a yanzu mu muna ba da irin fiye da wannan kuɗin, tunda mu karamin taro da za a yi a lokacin Lado, idan zai taro yana tara mutane, kuma in ya tara mutane, idan aka gama taro za a fita, yana ɗaukan ₦1,000 yana ba su ɗan jarida. To a lokacin ana jin daɗi, za ka ga mai mota ma ya faka ya ansa wannan 1,000. But amma a wannan lokacin mu, wanda shi yana alfahari da cewa wai shi Honorable Adamu Tanko Lokoja dan hannu shi, like kaman stingy
dan marwaci.
Yawa, marowaci ne. Wanda kuma idan ka san waye Honorable Adamu Tanko Lokoja, magana Ladon ba haka ba ne. Ka ga na shugaba ne wanda ba a san shugaba.
To ba ga Kallon shi Honorable Lado, ana kallon lokacin da ya zama dan majalisar wakilai ya ja matasa a jika, ya taimaki mata, ya taimaki dattawa, wanda har an hango lokutan da yake kan ware wasu lokuta yakan zo ya yayyafi domin faranta ma al'ummar karamar hukumar Suleja a wato rai. Amma kuma sai gashi kai kaman ba haka kake bayani ba.
Ai shi yasa na ce maka siyasa a zahirance daban, a social media daban. Wannan lokacin na san wani lokacin da aka bashi miliyan 50 a raba ma al'umma, wannan direct a lokacin Buhari an yi haka. Lado da ya ɗauko nan miliyan 50 ɗin ya zo da ita a jaka, ya sa ta a gefe, aka yi ta buga kyamara, ana buga kyamara, an ba da mu wanda za a ba da, aka ba mu adadin mutanen da ake so a ba su. Sauran kuɗin na aka dawo da su cikin jaka kuma aka ɗauke su aka tafi.
Amma dai ya
So kaga al'umma za su ce wannan kuɗin an raba shi gaba ɗaya, amma social media, amma idan kana wurin ka san kuɗin ba raba shi gaba ɗaya ba.
Ya Amma dai ya bayar.
An ba mu ƙalilan. Ya ba da. To bari gaya maka kuma mu mun yi yankin da ya fi wannan, saboda muna lokacin da shi Honorable Adamu Tanko Lokoja Allah ya zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa na jiha, kwana 100 kawai ya yi a ofis. So ya zo ya ba da kekuna kuma industry, ba wai irin wanda Lado ke raba ba, saboda shi Lado bai raba industry, amma shi ATL ya zo ya raba industry, ya ba da POS da ɗan kuɗi a ciki saboda mutum ya ɗan fara siyasa. Wanda a history na Suleja Emirate, tun daga kan wanda ya fara shi something Bawa Bwari, ya ba ma Muktar, Engineer Muktar, har Lado ya ansa, ba wa'annan mutane ukun ba su taɓa yin abin da shi ATL ɗin ya yi ba. ATL wanda shine muke nufi da Honorable Adamu Tanko Lokoja. So shi da ya zo kwana 100 kawai sanda ya zauna ya ije al'umma kuma ya musu empowerment, wanda a lokacin ya rage raɗaɗi ma mutane da yawa. To kaga idan muna compare sai ka ga a to ai ashe abin da Lado ma yayi karmi ne. Mu mun sha ije kuɗi miliyan 15, miliyan 20 za a raba ta ta ƙare. Wanda ina ga kaman akan kujera an yi su uku, kowane azumi an ije kuɗi naira miliyan 15 biyar kuma an raba su ta tafi. Sannan ana empowerment, ana iya ba da ma mutum miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, duk mun yi wannan empowerment din. To amma menene, ka san mutane suna da wani abu guda ɗaya. ATL akwai wani canjin da ya kawo wanda abin yana nema ya zama mai ƙalubale. Wani canji ne ya zo da canjin cewa shi yanzu fa ba wai ya zo ya gina al'umma ne ma kawai ba, zai gina al'umma kuma zai gina gari. Kaga dole aikinka zai bambanta da wanda ya ce shi ya zo ya gina al'umma. Tunda wancan in kana zuwa ma kana da dan hayaniya da mai hankali da mara, ana zuwa da ce ga 10,000, a ga 5,000, ka gane kuɗin da baraka like baraka ba zai taimake ka a rayuwa ba. Mu kuma da muka zo sai ga a menene amfani a dinga ɗaukan 10,000 a ba da wannan, a ɗauki 20,000 a ba da wannan, a ɗauki 30,000 a ba da. Why not a ije kuɗin sai a zo a samu kowane mutum da ya ce wani ga miliyan 1? Ana da yaƙinin cewa an aka baka wannan miliyan 1, in Allah yarda, in kai amfani da wannan miliyan 1, kai ma shekara mai zuwa ko bayan shekara 2 za ka iya ba da kyautar miliyan 1 nan. Saboda menene? A kullum shugabanci ya zamanto ana yin shi ne don kafa al'umma, ana yin shi ne don sa al'umma su tsaya da kafansu.
Na ma tsawon waɗannan shekaru da shi Honorable Lokoja ya yi, ya yanayin alakansa da matasan Suleja?
Alhamdulillahi, Honorable Adamu Tanko Lokoja tun lokacin kamfen nashi matasa ne, kuma har da ya ci zaɓen ba a yi dan majalisan da ya tafi da matasa kamar shi Honorable Adamu Tanko Lokoja ba, saboda masu ba shi shawara matasa ne, masu bin shi matasa ne, waɗanda ya saye mu'amalar siyasa da su matasa ne, wanda a baya in kaga shi Ladon ai ba matashi ba ne, sannan kuma irin mutane da ya mu'amala da su ba matasa ba ne. To shi Honorable Adamu Tanko Lokoja kuma matashi ne, saboda shi ma bai wuce irin har yanzu in ma ya kai a ce shekara 40.
Amma wasu suna korafi akan duk yawanci tallafin da yake bayarwa kamar yan uwansa yake ɗauka da abokan arziki, ko kuma sai waɗanda ya ga dama yake ba. Ana kallon ma yawanci yan ƙwarin birnin Suleja yake ba, baya ba mutanen da suke waje.
Eh, to wannan shi yasa na ce maka dama siyasa ya kasu kashi biyu. Akwai al'umman da suke kallon siyasa a social media, shi yasa muke son mu yawaita Ilimantar da al'umma akan irin aikace-aikace da muke. Duk wanda ya gaya maka cewa Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya yi abun a cikin gida ne, to gaskiya bai sani ba, saboda ni ina da faifayin bidiyon da shi Honorable Abubakar Lado yake cewa na yi na farko ma kaina ne, na yi biyu ma 'yan uwana ne, sannan zan yi na uku ma al'umma. Shi kuma Honorable Adamu Tanko Lakwaja da ya zo na farkon ma, the focus the people, na farkon ma yana yi ne dan al'umma. Saboda abin da ya sanar ce maka yana yi dan al'umma ne, Honorable Adamu Tanko Lakwaja akwai kannan shi yan uwa ɗaya uba ɗaya, wanda a cikin su har yanzu babu wanda ya mallaki mota. A lokacin Ladokwa, a shekara 4 kannansa gaba ɗaya ba wanda bai fi ƙarfin mota ba. A cikin kannansa da aka yi shekara 8 suna iya baka kyautar mota ma, saboda menene? Ya sai ya gina su. But shi kuma Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya zo ne da salon siyasan cewa ni ba gidanmu suka zaɓe ni ba, al'umma suka zaɓe ni, kuma don haka zan yi aiki ma al'umma. Kuma duk wani abin da
zai Honorable Lakwaja a zuwan shi wajen shekara 3 nan, yaya yanayin ya danganta alakarsa tsakanin ana kallon Suleja tana da manoma, tana da makiyaya, tana kuma da 'yan kasuwa? Wani irin gudunmawa ya ba waɗannan ɓangare uku?
Eh to, gaskiya abin da Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya fara yi shine, musamman kasan mu Suleja ba mu cika harkan noma ba ko da kiwo ba. Abin da muka yi focus na kai shine gaskiya business. Kuma alhamdulillahi yan business na gida Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya gina su ku, sannan yan business ma na waje ana zama da su kuma ana sanin ta yada ai a tallafa musu. Ka san akwai wa'inda za ka ga an zauna da su ma ana iya ce, "Ok, to a matsayin ku na 'yan kasuwanni na garin Suleja, menene kalubalen ku?" Wata kenan da a ce kalubalen su ba su da jari ne, ana iya ɗaukan a ce, "Ok, to gashi mun ara muku miliyan 100 ku ba mu marasa ƙarfi." Duk yana daga cikin ajandan shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja. Sannan ka san an ce dama charity began at home. Bare yiwu ba ne a 'yan kasuwannin nan, 'yan kasuwa da yawa sun bi shi kuma sun mai hidima. To ya yi ƙoƙari ya ga ya sallame su, saboda menene? Ya ga kasuwancin su ya ƙarfafa. Duk an yi wannan empowerment wanda gashi a social media. Kamar ni in ka je page nawa da ka ga duk wani kuɗi da Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya raba ma 'yan kasuwanni don su ci gaba da inganta kasuwancin su yana nan a page nawa, wanda muna ije shi ne dama saboda ire-iren wannan lokacin. Idan mutum ya zo ya ce, "A'a, ai ba ku yi kaza ba," sai mu nuna mishi mu ce, "To gashi nan, rana kaza mun yi kaza, rana kaza mun yi kaza." A irin empowerment da ake, ba taɓa yin empowerment da shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja yi ba.
Ya mutanen Suleja suna kallon cewar shi Honorable Lakwaja jam'iyyar PDP ta bashi dama, amma daga baya zo ya ci amanan mutanen Suleja ya koma jam'iyyar APC. Sun ɗauki alwashin cewar zaɓen shekara 2027 in ta zo, wato sai sun rama abin da ya musu. Kana kallon wannan shi ne alwashin mutanen Suleja din?
Wannan magana ne na 'yan adawa, saboda shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja bai zalunci PDP ba kuma bai ci mutuncin PDP ba. Mostly waɗanda suka yi aiki da shi a PDP ma sun bi su. Sannan duk wanda kaga yana PDP ma bai bi Adamu Tanko Lakwaja ba, to mutum ne wanda tun a PDP ma yana yakan shi. Wannan shine gaskin al'amari. Mutane da yau sun yi decamping, wanda da musamman ma in ce maka ɓangaren matasa, duk wani matashin da yake PDP a lokacin da Honorable Adamu Tanko Lakwaja muka yi fighting ya ci zaɓe, da ya zo ya dawo APC, kusan duka jama'a sun dawo. Manyan ne kuma, manyan kuma mu maganin gaskiya, manyan nan sun kalubalanci Honorable Adamu Tanko Lakwaja. In fact, fitan shi a wannan fatin shine mafi alkhairi a gare shi, hankalinsa a kwance ya ma al'umma kaki. Saboda duk lokacin da aka ce maka gidan da kake akwai matsala, to kai karan kanka ba za ka ji daɗin bacci a gidan ba. To amma yayin da aka ce maka gidan da kake akwai zama lafiya, akwai haɗin kai, to in Allah da za ka yi focusing wurin ganin ci gaban al'umma da kuma ci gaban gari. Wannan shine dalilin da ya sa muka dawo APC, don mu samu kwanciyar hankali kuma mu samu mu yi aiki ma al'umma da kuma mu yi aiki ma garurrukan mu.
Yaya ainihin alaƙa Honorable Lakwaja da kuma gwamnan jihar Niger, Bago?
To alhamdulillahi, mu masu ladabi ne kuma masu biyayya ne. Kuma alhamdulillahi, in ka lura da haka, gwamnar jihar Niger matashi ne, Honorable Adamu Tanko Lakwaja matashi ne. Akwai alaka mai ƙarfi, saboda menene? Duk mun zo ne muna da ambition guda ɗaya. Menene ambition ɗin? Ana son a ciyar da al'umma gaba da kuma a ciyar da gari gaba. Kuma alhamdulillahi aikinsu yana tafiya daidai, ana samun haɗin kai fiye da wanda lokacin wa'insu ana rigima ne tsakaninsu da gwamna. Amma mu kullum ga kafan gwamna, ga kafan mu, yanda ya sa kafan shi nan muke sa kafan mu. So in fact muna da cordial relationship da shi mai girma gwamna na
Ko wani ci gaba da shi gwamna ya kawo muku a ƙaramin hukumar Suleja?
Ya kawo ci gabobi da yawa, wa'inda yanzu idan ka je garin Suleja za ka ga ayyukan shi a ƙasa, wanda kuma muna da yaƙini in Allah ya yarda.
In ya dawo second time, za a gama wa'annan ababen da ya kawo na ci gaba. Sannan kaga kamar mu ɗauki ɓangaren education, mu kamar a karamar hukumar Suleja muna fama da abin da ya shafi makaranta, saboda abin da muke da shi kawai secondary school. Amma yana daga cikin ƙalubale da ya sa wanda shi ya ba da dama ma Honorable Adamu Tanko Lokoja ya ga digiri ɗin nan ma da zaka yi ko college ma da zaka yi, sai ka bar garin Suleja. So to ya da a yi shugabannin nan da muke turawa ba sa iya zuwa house su yi complain akan ababen da ke damun mu? So wannan abun ya ƙara ba da dama ma shi dan majalisar mu Honorable Adamu Tanko Lokoja ya shiga siyasan nan dumu-dumu, kuma aka yi nasara. Kuma alhamdulillahi, Honorable Adamu Tanko Lokoja ya kai motion na Federal College of Education Suleja, kuma alhamdulillahi an tafi first reading, kuma ya je second reading, kuma alhamdulillah ya yi approving, wanda muna da yaƙini in Allah ya yarda idan aka saki kuɗi za a ma fara wannan aiki na wannan
makaranta. Ya da suna kallon cewar kusan shekara 3 nan da ya yi ya fi tafiya ne akan wani abu wanda ya shafi a rashin yin katabus, wato a karamar hukumar Suleja bai ƙoƙari ya janyo 'ya'yan talaka wajen samar su da aikin yi, a wato ba su tallafi ne da za su koyi sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Sannan ma hasali ana kallon cewar kusan kaman ya yaudari matasa. Kana kallon wannan zance ne adawa haka ne?
Eh, wannan zancen yan adawa ne, saboda idan ana maganar inganta matasa wurin abin da ya shafi sana'o'i, muna nan muna gina babban skill acquisition. Wannan skill acquisition ɗin nan an yi shi da girma ne saboda yanda za a sa department department daban-daban, bangarori daban-daban na wanda za a karantar da matasa sana'o'i, kuma a karantar da matasa yanda ake kasuwanci, kuma a karantar da matasa yanda ma za ka yi irin kiwo. Saboda in muka yi magana agriculture, kasan yana da akwai forms of agriculture, akwai daban-daban, irin za a koyar da su ya ake saye kajina, a fara kwai, a fara producing kwai, a dai koyar da matasa sana'an dogaro da kai. Ba taba yi ba, amma shi Honorable Adamu Tanko Lokoja, abin nan din project din saura ma kaɗan a gama shi, wanda yanzu in ka je garin Suleja, kafin ka shiga cikin Suleja, in ka fito Madalla, to in ka je zaka ga skill acquisition din by the, idan kana shiga garin Suleja zaka gan shi by the right, kuma za ka ga gini ya hau sama. Sannan ina ga kaman in Allah ya da muna tunanin idan ka san gwamnatin Tinubu, akwai waɗansu ababai da mutane ba su gane ba. Tun da Tinubu ya hau kujeran mulki a matsayin shi na shugaban kasa, tun daga 2000, tun daga 2023, akwai an da ya hau 2023, an yi budget 2024, an yi budget 2025, an yi budget 2026, wanda har yau ba a saki wannan kuɗin ba. Budget din yana tafiya ne kawai a kan paper, amma kuɗin a saka don a yi project, a yi aikin al'umma, ba a yi ba. But amma irin jajircewa.
Me hana kuɗin saki?
Eh, to kaga wannan ɓangare ne na shugaban kasa, wannan shi ya san dalilin da yasa bai saki kuɗin ba. Amma normally kowa zai iya zuwa ya je ya duba ya gani kuɗin da aka yi na project na 2024, 2025, 2026, an saki wannan kuɗin. Kaga idan an saki wannan kuɗin, sai zo ya kalubalance mu. But amma duk da haka ba a saki wannan kuɗin ba, ka san ba mu zauna mun yi bacci ba mun ci a sai Tinubu ya. Akwai hanyoyi da yawa wanda shi mai girma Honorable Adamu Tanko Lokoja yana bi dan ya ga cewa ya taimaka wa al'ummansa. Yanzu kaga idan ka ɗauki bayan mu ɗauki irin empowerment, idan muka ɗauki empowerment program, Honorable Adamu Tanko Lokoja bai kai shekara ɗaya bai empowerment ba. Muna daga cikin muna da mu ne mutane na farko da muka yi empowering ɗin matasa da motoci sama da 30. Muka yi empowering matasa a lokaci ɗaya da babura sama da 200. To kaga irin a lokaci ɗaya ba, banda an yi a baya na kuɗaɗe, babura 10, babura 20, duk mun yi irin wa'annan ababen.
Ci gaba, za mu ɗan ji hutun take lokaci don kada shirin namu zai ci gaba. A masu kallon mu, kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin da shi na Abuja yau, a yayin da wato muke kama kwa daidai lokaci, yayin da muka amshi bakuncin wato wani matashi dan gwagwarmaya daga wato karamar hukumar Suleja, Honorable Yahuza Abdullahi Yari. Yanzu kuma kafin shi na mai ci gaba, za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗara. Ku dakace mana dawa.
Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaicin lokacin, yanzu kuma shirin namu zai na Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai, dan jarida.
A to, duba da cewa mun kwashi wajen kusan minti 25 duka kana mana bayani akan abin da ya shafi ci gaban da wato karamar hukumar Suleja ta samu a ta ɓangaren wato shi abin da ya shafi wannan shi gwarzon naka. Duba da cewa za mu kalli in ana maganar shugabanci, abu ne wanda yake ba iyaka mutum ɗaya ne ke a wato aiwatar da shi ba. Dole sai da gudunmuwan bayan al'umma, dole kuma sai da amsan shawarwarin al'umma, dole kuma sai da amsan shawarwarin mutane na gaba, wato ya kama ga dattijai ne, malamai ne, 'yan kasuwa ne, ko kuma sarakuna ne. Shin Honorable Lokoja wani tsari yake da shi wajen ganin cewar daga ɓangaren sarakuna zuwa 'yan kasuwa da malamai yana yawan ziyartar su domin samun shawarwari akan yadda zai gudanar da mulkinsa?
To, alhamdulillahi, a wannan ɓangare shi mai gidanmu ya yi ƙoƙari matuka. Saboda me yasa na ce ya yi ƙoƙari matuka? Mutum ne wanda yana ba da lokaci ma mutane a zo a zauna a fahimci juna. Duk abin da ya shafi yanzu ka je kamar like Asabar da Lahadi, rana ne da kawai na ganin mutane ne, ƙorafe-ƙorafe da kuma yadda aka yi daidai da kuma yadda ya kamata a kara Da matsalolin al'umma.
Matsalolin al'umma dai kawai, eh.
Wannan ranan kawai yana barin rana ne ma a zo a zauna da al'umma a ji kokensu. So kaga ta wannan ɓangaren zamu ce ya ba da, wato ya buɗe kunnuwan shi ta yanda zai dinga jin koke-koken al'umma da kuma shawarwari na al'umma. Kuma mutum ne wanda is very gentle, is very gentle, kuma he listen to the what people are saying. Duk lokacin da ka zo ka ba da shawara ma Honorable Adamu Tanko Lokoja, ba ma wai jama'an gari da kuma shugabannin gari da kuma 'yan kasuwan gari ba, kai a mu a matsayinmu da muke tare da shi, a matsayinmu na yaran shi, idan muka ce, "Oga, wuri kaza ya kamata a yi kaza," to in Allah ya yarda, idan har wannan abin za a yi shi zai amfanar da al'umman gari, to in Allah da Honorable Adamu Tanko Lokoja zai ƙoƙari ga cewa ya yi amfani da wannan shawaran da aka ba da.
Jam'iyyun adawa suna kallon cewar kaman suna shiri za su fitar ɗan takararsu wanda suke kallon shi zai ba su damar wato su doke shi, saboda ba su ba da irin jagorancin da yake ba. Kana kallon za su iya kaiwa ga nasara?
Eh, to abu ɗaya da za mu duba shine, ka san ita shugabanci ba abu ne wanda ana yin ta kara zube ba. In ka duba tsari na Musulunci, akwai abin da ya shafi wani ne kamata ya zama shugaba. An ka duba a tsari na al'adance, za ka ga tana da tsare-tsaren wa ya kamata ya zama shugaba. So idan muna son mu tabbatar da cewa mun ci gaba da tura jagora na gari, sai mu zuba su, mu duba qualities of a leadership nasu, na wannan me kake da shi wuri kaza, wannan me kake da shi wuri kaza, wannan me kake da shi. Ina da yakini idan za a bi qualities of a leadership, ina da yakini in Allah ya yarda a duba kyawawan hali na shugaba sannan a zaɓe shi, to ina da yakinin in Allah da Honorable Adamu Tanko Lokoja zai zo na ɗaya, saboda mutum ne wanda an haife shi a garin Suleja kuma ya girma a garin Suleja kuma ɗan Suleja ne, wanda duk sauran 'yan takarkarun dukansu 'yan Suleja ne. Ka san ita shugabanci ba wai tana nufin kawai ka iya zagin mutane a social media ba. A shugabanci tana nufin kawo ma al'umma ci gaba da kuma kawo gari ci gaba. A onda wannan abin ana bukatan ka zama mutum mai basira, ana bukatan ka zama mutum mai ilimi, ana bukatan ka zama mutum mai hikima, ana bukatan ka zama jajirtacce, wanda ya ce inda a ce like ba mutum ne jajirtacce ba, irin ƙalubale da yake fuskanta, saboda kusan 'yan takarkaru suna neman su haɗa kai saboda su ga cewa sun daƙile shi. Su babban matsalan su shi ɗin da yake ƙoƙarin yayi abin da ba su yi ba. To kaga duk lokacin da shugaba ya zo yana ƙoƙarin yayi abin da waɗanda su suka yi a baya ba su yi ba, to kaga wannan zai zama mai babban ƙalubale, wanda har wai dan APC ko da dan ADC suna iya tunanin haɗa kai wuri ɗaya don su ga cewa sun daƙile shi. To amma abin guda ɗaya shine, ita ka san ba wai shugabannin gari ko kuma kamar let me say ko in ce traditional rulers haka, ba su ne ke tantance waye zai jagoranci al'umma ba. Al'umma su ne za su tantance wane ne zai jagorance su.
Misali, ka zama shugaban al'umma, ai kaga kaman iyayen ƙasa za ka ware lokaci ka dan ziyarce su, ka amshi wasu shawarwari daga gare su a matsayin su na iyayen ƙasa.
Eh, kamar yanzu muka duba a hannun wanda muka ansa kujera, Mu mun fi shi wannan, saboda mu tun da muka hau kujerar nan ba mu taɓa samun matsala da wani basarake ba. In fact, mun ɗauke su a matsayin iyayenmu, kuma kullum muna rusana a gabansu, suna sa mana albarka. Ina da yaƙini da kuma tabbaci, idan Allah ya yadda, wannan addu'an nan da sarakuna suke ma shi Honorable Adamu Tanko Lokoja zai yi nasara, wanda a baya ba haka bane. A baya akwai su 'yan majalisun da sun yi rigima da fada, wanda in ka dubi da ga a shekaru ya girme su, sannan kuma a daraja Allah ya bashi daraja na ɗaya a wannan Suleja Emirate, ba ma Suleja ba, dan sarki ne na Suleja, sarki ne na Tafa, sarki ne kuma na Gurara. Shi yasa muke ce Suleja Emirate shine first class guda ɗaya. Kuma alhamdulillahi, mu da muka zo this time around, shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja tun da ya shiga office, wallahi yana bin sarki 100%, kuma sarki in ya kira zai amsa, kuma yana tafiya a matsayin shi na ɗa, kuma sarki yana alfahari da shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja, wanda kullum tana gashi nan yana yawa a faifayin a social media yana sa mai alheri.
Amma baya ka yi magana kan Cewar ya gabatar da ƙuduri a majalisa akan wasu abubuwa da suka shafi wato ƙaramar hukumar Suleja. Wasu za su yi mamaki su ga cewar kana taiba mushi, amma ba taɓa ji an gan shi a zauren majalisar ƙasa ya tashi ya kawo ƙuduri akan abin da ya shafi ita wannan kasuwa ta Suleja. Dukkanin wanda yake shiga wannan gari ya ga zai fahimci cewar ita karan kanta kasuwan wato ta shige cikin gari kuma ta nutse a cikin gari. Akwai buƙatar a ce gwamnati ta samar mata da wani guri wanda ya kamata a ce kasuwar ta bar wannan guri wanda yake za zo a gini irin na zamani. Ya taɓa gabatar da wannan ƙudurin a majalisa ko sai nan gaba?
Ai tun kafin shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya zo, already an riga an gina kasuwa a bayan gari. But amma ka san al'umma, wanda wuri ne da an riga an saba kasuwanci, so ta da su fa ba ƙaramin aiki ba ne. An yi hakan kuma an gina kasuwan. Yanzu in ka je, kafin ka shiga cikin garin Suleja, in ka bar Kwata, so ka gangara Kwankwaci, kana dan still ka gangara, za a ga akwai wani babban international market da aka yi. An yi ne saboda a fitar da su daga cikin gari a dawo da su wajen gari, saboda a samu saukin cunkoso. Amma cikin yardan Allah, ai shi gwamna bai zauna ba, ya san da wannan matsalan a garin Suleja, kuma alhamdulillahi ya kawo tsare-tsare wanda hanyoyi wa'insu da shaguna ne duk ya rurrushe wa'innan shagunan, an tabbatar da hanya ta zama ingantacce ta yadda ba za a dinga samun wannan cunkoson ba, saboda ka san hannu ɗaya baya kawo ma gari ci gaba. Shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja akwai ababen da ya yi focusing a kai saboda matsaloli ne na al'umman Suleja. Yanzu in ka duba da ga a Suleja da Gurara muna babban matsala na ruwa, wanda kaga bara mu expecting din mu ce a gwamna zo ka mana ka me zan ce, like a ce gwamna zo kai project ɗin ruwa ba. Ai amfanin su 'yan majalisun kenan. So alhamdulillah, shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya yi ƙoƙari ya samar da ruwa, ingantaccen ruwa, ba wai borehole na tuka tuka ba, a solar borehole. Alhamdulillahi ya yi a garin Suleja, alhamdulillahi ya yi a garin Gurara, kuma bai ma kare a nan ba. In ka duba cikin garin Suleja, wata rana in ka samu wanda suka yi visiting din Suleja a baya, za ka ga in ka je in an yi ruwa garin Suleja, anguwannin ba sa shiga. Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya yi ƙoƙari ya ɗauko project na interlock. Alhamdulillahi, yau anguwannin nan idan aka yi ruwa har gudu za ka yi, wanda a da da ga mace da hijabinta da kimanta da darajanta a matsayinta na matan aure ta zame. Kaga duk wannan yana daga cikin challenges na garin Suleja. Alhamdulillahi, ya mana maganin wa'annan matsalolin. In fact, zan iya ce maka Honorable Adamu Tanko Lakwaja mutum ne wanda sanda ya fahimci
Misali, idan aka zo zaɓen shekara 2027, in ya faɗi, kun shirya amsar rungumin kaddara?
Mun san in Allah ya yarda, idan za a bar al'umma su yi zaɓe, to muna da nasara, muna da wannan yaƙinin, saboda menene?
Kuna da fargaba
Manufar mu al'ummar mu ne, ba mu da fargaba akan al'umma.
Kenan.
Ba mu da fargaba akan al'umma. Ai idan ka ji mutum ya ce maka yana da fargaba akan al'umma ko har yana sa rai cewa zai faɗi, to zaka ga alakan shi da mutane, alakan shi da jama'a, kuma za ka ga bai kawo ma gari ci gaba, bai kawo ma mutanen gari ci gaba ba. To sai na ce maka fa na baya ma da ya je.
Yanzu ka shiga cikin Suleja ana kallon shi Lado ɗin nan, inda ka je fostocin shi sun cika gari, ana kallon kamar zai da ƙwace kujeran.
Ai in dai maganan post ne, ai bai kai namu ba, saboda mu in da ka shiga garin Suleja, ATL za ka gani. In da ka fita garin Suleja, ATL za ka gani. In dai maganan sa signboard ne da kuma project ɗin, kana shigan garin Suleja Project din a Honorable Adamu Tanko Lokoja za ta yi magana. Ba wai sai ka je ka ce a me Honorable Adamu Tanko Lokoja yana yi ba, saboda mun ɗauki tsari na hotunan project muna yin su a wurare daban-daban, muna sawa saboda al'umma su gani. Wanda ma ba sa ganin, ba sa social media, za su iya ganin project na a shi Airtel yayi abu a gari a Tafa, a shi Airtel yayi abu a Gurara, a shi Airtel yayi abu a Suleja. Saboda mostly idan mutum baya harkan social media, irin waɗannan ci gaban ba a gani. To shi yasa muka yi tunanin ya kamata a ce mu dinga sa hotunan project namu a wurare daban-daban, saboda ko ba ka dan gari ba, in ka shigo garin zaka san cewa lallai wannan dan majalisan yana kula da al'ummansa, wannan dan majalisan kuma yana yin abun da ya dace a matsayin shi na shugaba. So wannan ɓangaren, in Allah ya da 2027 tamu ce, no vacancy. Mu ne in Allah ya da za mu maimaita kujerar nan. In the history of Suleja Emirate ba a taɓa yin dan majalisan da ya yi so ɗaya ba. Wannan shine ka'idan. Kuma ba a taɓa yin dan majalisan da ya yi so uku ba. Yana daga cikin dalilin da ya sa ai Lado yana kan kujera muka kada shi. Idan har za mu iya kada Lado akan kujera, saboda menene muka kada shi? Ya zo yana neman su uku.
ba kallon kila Ko ya dan ba ku dama ne ya dan huta, yanzu kuma lokaci yayi, mai guri zai zo amshi kansa.
Eto, abin da kawai zan iya turawa shine in an ce mai wuri zai ansa abinsa, shi mai manta a House of Assembly? In ba abin da ya manta, ina tunanin a dinga yin siyasa na ci gaba. Menene siyasa na ci gaba? Ni a dan nawa ilimi na, idan mutum ma ya fai maimaita wuri, to gaskiya ina mai kallon kaman ba shi da ilimi, ba kuma shi da wayewa, kuma ba shi da qualities na shugabanci, saboda ita shugabanci mataki mataki ne.
Amma ba kallon a ba Kallon a majalisa akwai wanda har yanzu suna zagaye kamar na huɗu ne zuwa na biyar.
Yau idan kana wani matakin, gobe ka je mataki na gaba. Eh, shi yasa ni a nawa ɓangaren yanzu ka kaman ba ma a nawa ɓangaren ba, shi a tunanin shi mai gidana, akwai ranar da na zauna da shi nake ce mishi, "Oga, ina son fa mu je kujerar nan su uku ne, saboda ina son zaka zama speaker." Sai ce mun, "Yahuza, ya kake tunanin idan kuma Allah ya sa baran zama speaker ba kenan, mun dige maimaita kujerar kenan?" Sai ce, ba a shugabanci haka, ana shugabanci dan kawo ma al'umma ci gaba ne. Yau idan al'umma suka ga abin da muka yi a shekara 4, muka zo suka ba mu dama muka kare shekara 4, to yanda tunaninmu ya kamata ya je shine menene kuma za mu yi wanda zai fi wannan. To kaga mu a tsarin mu, mu ba za mu zo mu ce za mu nemi su uku ba. So biyun da muka ce za mu yi shekara 8 kamar yanda kowa ya yi. Duk yanda aka ce maka mutum ɗaya ya yi, mutum biyu ya yi, na uku ya zo ya yi, kaga abin ya riga ya zama jiki, ya zama al'ada. Wanda shi ya kamata shi Honorable Lado ya tuna cewa ni fa na yi shekara 8 ɗin nan da ya zo, ya kamata ya ce, "Okay, to bari in nema sanata." Ko da ba zai ci sanata ba, in ya nema sanata ya zama leader of emirate. To amma sai ya zo kuma ya kara neman wannan kujeran har aka kada shi, kaga ya zama ba kowa ba. Yanzu abin da muke dubawa, wane ne leader na Suleja Emirate? Honorable Adamu Tanko Lokoja. Kuma idan Allah ya ba mu dama muka wannan, muka karasa wannan shekara namu 4, in Allah ya da mu tunanin mu shine mu je sanata, tunanin mu shine mu je gwamna, tunanin mu shine mu yi takarar shugabancin kasan nan ma baki ɗaya.
To a ƙarshe me yake ranka ga 'yan Suleja?
So a ƙarshe abin da nake kira ga al'umman Suleja, Tafa, Gurara, su sani cewa alhamdulillahi, a irin nasara da muka samu a shekara 3 na Honorable Adamu Tanko Lokoja, wa'insu sun shekara 8 ba a samu ba. A duba a gani ɓangarori daban-daban, da ɓangaren da ya zama aikin Honorable Adamu Tanko Lokoja ne, da ɓangaren da ya zama na cewa ba ma aikin shi ba ne, ya taka rawan gani kuma al'umma sun gani. Kuma ina kara ilmantar da al'umma akan cewa duk lokacin da za a yi shugabanci, mu tabbatar shugaban da za a tura ya zamanto mutum ne mai ilimi, saboda a history na Suleja Emirate ba taɓa samun shugaban da ya je ya kawo motion sama da biyar ba, amma Honorable Adamu Tanko Lokoja ya kawo motion sama da guda biyar. Me ya kawo wannan? Ilimin da yake da shi. Me ya kawo wannan? Confidence da kuma courage da yake da shi, shi har ya ba shi daman ya je ya kawo motion. So a ƙarshe ina ma al'umma, ina kwaɗaita wa al'umma cewa Honorable Adamu Tanko Lokoja shugaba ne wanda zai iya kawo ma Suleja Emirate abin da ba a taɓa tunani ba. Yau a Suleja Emirate ba mu da leader, amma muna tunanin in Allah ya da
Wasu za su ce duk waɗannan maganganun da kake yi bai da bambanci da na 'yan social media, dan kila misali kamar ni dan jarida yanzu na ce mu je ka nuna mu ayyukan da za ka nuna mu.
Dukka zan nuna maka, kuma dukka zan kai ka.
Ka ɗauki alƙawari?
Saboda ni na ɗauki wannan alkawarin, zan yi yawo da kai kuma zan kai ka wurin project ɗin, sannan mu yi bidiyo a wurin project ɗin.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A madadin bakon namu na muka zan tare da shi, Honorable a Yahuza Abdullahi Yari, a madadin sai kuma injin da suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu Koro da ku ne ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala barakatuh. Sai kuma wato ƙara kasance da mu domin ganin wani sabon shirin a mako mai zuwa. Huta lafiya.